Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Muradin Zuciya, inda nake ci gaba da karanto muku littafi mai suna Ƙasaitar Su. Sai a lokacin Umma ta ce, "Amma wannan Rabu bata kyauta a kanta ba. Allah da ya halicce mu yana jin tausayin uwar da ta sha wahalar haihuwa, ya kuma ɗauke mata ran abin da ta haifa saboda raɗaɗi da mahaifiyar za ta ji. Waye yake raba uwa da ya in ba Allah ba?" Ibtisam da take zaune a wajen ta zuba musu ido kawai tana kallon su, don ita kan babu wani ɗigon hawaye a tare da ita. Kallon su kawai take yi. Abbanta ne ya juyo ya kalle ta ya ce, "Zo baby." A hankali take takawa har ta je inda yake ta zauna. Ya kama ta ya zaunar da ita a kusa da shi yana murmushi. Riƙe hannunta yayi yana kallon fuskar ta yana murmushi. Kafin ya kai ga magana, Momi ta taso ta riƙe hannun Ibtisam ta miƙar da ita tare da rungume ta a jikinta. Sosai ta matse ta, take ji kamar za a kuma raba ta da ita. Ɗago da ita yi daga jikinta tana share hawayenta ta ce, "Baby, ga mahaifiyarki, ita ce wacce ta haife ki." Ta faɗa tana jan hannun Ibtisam har zuwa kusa da Anta Amina. Duk inda uwa take uwa ce. Nan take jikin Ibtisam ya fara wani irin tsuma, ta rungume Anta Amina, ita ma ta rungume ta tana kuka. Sai a lokacin Ibti ta samu damar fashewa da kuka, wata irin nutsuwa da bata taɓa jin irin ta ba tana shiga kowane sashi na jikinta. "Ki yi haƙuri baby, ba san raina na tafi na barki ba, ban san na aikata ba, ki yi haƙuri." Shine abin da Anta Amina kawai take faɗa tana sake ƙanƙame Ibtisam a jikinta tana kuka. Ɗago da ita ta yi daga jikinta tana share mata hawaye ta ce, "Ki daina kuka, kin ji baby? Ba zan sake barin ki ba har abada. Wancan lokacin ma ban san na yi ba. Anti Safiya, abban baby, duk ku yafe min akan abin da ya faru a baya. Kun fi kowa sanin halayyata, ba a hayyaci na nake ba. Dan Allah ka ba Hajiyan Gwamba haƙuri akan abin da ya faru, ban sani ba." Ta ƙarasa faɗa tana kuka. Alhaji Kabir ya yi murmushi ya ce, "Ƙaddara ce fa Allah ya rubuta za ta faru, babu wanda ya isa ya goge ta. Allah ya nufa ba za ki rayuwa da yarinyarki na tsawon wannan shekarun da suka shuɗe ba. Sai yanzu babu komai. Babu wanda ya isa ya tsallake ƙaddararsa. Komai ya wuce kuma tunda Allah ya bayyana ta cikin ƙoshin lafiya." Abban Ibtisam ya kalli Umma da take kallon Ibtisam da Anta Amina tana murmushi, shi ma yayi murmushi ya ce, "To Alhaji Kabir da kuma maman Ibtisam guda biyu, mun yi muku laifi akan wani abu?" Abban Zara ya kalli Abban Ibtisam ya ce, "Babu wani laifin da za ku yi mana har abada, ba mu da abin da za mu biya ku har abada, sai dai mu dinga yi muku addu'ar Allah ya saka muku da alkhairi. Murmushi Abba ya ce, "A kwanakin baya wata 'yar hatsaniya ta shiga tsakanin Ibtisam da kuma Zaid. To sai muka yi gudun wani abu ni da mahaifinsa. Ni tsoro na bai wuce kar a ce dan ba ni na haife ta ba na bar ta wani abu ya same ta. Shine abin da ya saka na amince da abin da mahaifin Z ɗin. A taƙaice dai Ibtisam matar Z ce ba tare da ya sani ba, ita ma kuma bata sani ba. Bana tunanin dukkan su sun sani in ba yanzu ba." Abba ya karasa faɗa yana kallon Ibtisam da kuma Z da ya harɗe hannayensa a ƙirji yana kallon su ɗaya bayan ɗaya. "Haba dai, wannan ai ba wani abu bane. Mu muna matsayin iyayen baby ne wanda suka haife ta, amma ku ne iyayenta saboda ku ne kuka raine ta, kuka bata ci, kuka bata sha, kuka suturta ta, kuka bata ilimi, uwa uba tarbiyya mai kyau. Ba ta da wani iyaye har gobe in ba ku ba, domin duk wani nauyi da ya rataya a kanmu ku ne kuka sauke mata shi na tsawon shekara 19. Mu kuwa kwata-kwata shekarar da ta yi ɗaya da wani abu a hannunmu. Har gobe kuna da iko da baby, ba za kuma ku daina amsa sunan iyayenta ba don kun yanke hukuncin aurar da ita. Kun yi daidai matsayinku na iyayenta." Abban Zara ya faɗa yana kallon su, Umma ma da murmushi a fuskarsa. Sosai Abba ya ji daɗin kalaman Abban Zara, hakan ya saka shi ya yi murmushi. Kafin ya yi magana Daddy ya ce, "Ibtisam, har yanzu kina da damar da zaki ce ba za ki zauna da Zaid ba. Ba dole aka yi miki ba, in kina son shi shikenan, in ba kya so ki faɗa, kar ki cuci kanki." Daddy ya faɗa yana kallon ta. Shiru ta yi ta kasa cewa komai, tana mamakin wai ita mata aure ce matar Zaid kuma. Umma ta ce a barta ta yi tunani akan hakan ko Ibtisam. Daga kai ta yi alamun e kawai dan bata san me za ta ce ba. Daddy ya kalli Zaid da yake kallon sa ya ce, "Zaid, ka taya Ibtisam murna, ga iyayenta na asali." Daddy ya faɗa da murmushi yana kallon Zaid ɗin. Taɓe baki yayi ya kalli Anta Amina da take riƙe da Ibtisam har lokacin kafin ya ce, "Wai dukkan ku kun amince wannan ita ce mahaifiyar tata, mahaifiyar matata? In kun amince ni.
Ni ban amince ba, sai an yi DNA na gani da ido na sannan zan amince da abin da kuke faɗa. Ta yaya za a ce ita ce mahaifiyar bayan ga iyayenta a zaune? Ya faɗa yana kallon Daddy da shi ma shi yake kallo yana nuna su Umma. Wani murmushi Anta Amina ta yi mai ɗauke da ma'anoni da yawa, ta kalli Zaid ta ce, "Ai jini ba wasa ba ne Zaid." Ita kanta ta ji hakan a jikinta. Ɗan tsaki ya ja kaɗan ya ce, "To na tambaye ki ne? Ba na son in ban yi magana da mutum ba ya saka min baki, kin sani." Ya katse ta da faɗar haka ransa a ɓace, don shi bai amince Anta Amina ita ce mahaifiyar matarsa ba. "Kai Zaid, kana da hankali kuwa? Amina ba babarka ba ce?" Momi ta faɗa tana kallonsa cikin faɗa. Ɗan tsaki ya ja kawai ya bar falon ya koma sama don shirin tarwatsa masa kai suke yi da maganganunsu masu kama da tatsuniyoyi. Anta Amina ta yi murmushi mai kyau ta ce, "Ƙyale shi Momi, shi kam Daddy kunya ce ta kama shi. Haka ma Abban Jidda, dan sai suke ganin kamar Abban Ibtisam zai ga ba su yi wa 'yarsa zaɓin miji na gari ba, tun da gashi a gaban idon kowa yana mayarwa da babarta magana." Ibtisam kuwa sosai ta ji haushin Zaid ganin an faɗa masa ita ce babarta amma shi ne yake mata magana a haka kamar wata sa'arsa. Daddy dai shiru kawai yayi yana tunanin yadda za a kwashe tsakanin Amina da Zaid a matsayin surukarsa, babar matar da yake so sama da kowa a duniya. Lokacin sallar isha ya wuce, Daddy ya faɗa yana miƙewa tsaye. Duk tare suka miƙe. Mazan suka yi alwala a falon, matan kuma suka shiga ciki. Bayan an idar da sallah, Umma da Abba suka miƙe tare da faɗin, "To mu kam za mu wuce yanzu." Abba ya faɗa yana kallon jama'ar falon. Umma ta kalli Ibtisam da ita ma kallon ta take. Ta ce, "Ibtisam, za mu tafi?" Ta faɗa da murmushi tana kallon ta. "Yau Ibtisam tana tare da mamanta ko?" Abba ya faɗa yana kallon ta da murmushi a fuskarsa. "Umma, na zauna?" Ta faɗa a hankali tana kallon ummanta. Sai ta bawa Umma dariya, ta ɗan yi dariya kaɗan ta ce, "Ki zauna mana Ibtisam, gobe ma zan aiko Jidda sai ta kawo miki kayanki." Murmushi ta kuma Ibtisam ta ce, "To Umma." Daga haka su kuma suka yi sallama suka tafi cike da kewar Ibtisam. Abban Zara ya kalli Ibtisam ya ce, "Baby zan ce ko Ibtisam?" Sai ta yi murmushi ita ma tana wasa da mayafinta. "Anti Ibtisam, ni ce Zara ƙanwarki," Zara ta faɗa tana dawowa kusa da ita. Ta zauna tana rungume ta. Ɗagowa ta yi ta kalli Zara, ita ma tana murmushi cikin daɗin ganin ‘'yar uwar tata. Akwai Yaya Khalifa yana can Madina yana karatu. Sai kuma Sultan da Sultana our twins suna Gombe wajen Hajiya sun je hutu, ta faɗa tana kallon Ibtisam da murmushin farin ciki. Momi ta kalli Ibtisam da take ta aikin murmushi ta ce, "Baby, zo nan." Ba musu ta miƙe ta koma kusa da ita ta zauna ta ce, "Baby, wacce school kike yi yanzu?" "Ina level 300 a Yusuf Maitama Sule," ta faɗa tana kallon Momo. "Masha Allah, ki ce bebin tamu ta kusa kammala digiri ɗinta." Abbanta ya bada amsa yana kallon ta cikin so da ƙauna da kuma kewarta ta jima a ransa. Murmushi kawai ta yi bata ce komai ba. Tana jin daɗin ta ga ita ga abbanta, tana ta shiga ranta fiye da yadda take tunani. "To momin baby, mu ma sai mu wuce ko? Na san yau baby tana tare da mamanta ko?" Abba ya faɗa yana kallon Ibtisam don ya san a wajen mahaifiyarta za ta kwana. Bata ce komai ba sai murmushi kawai don ta san shi ma zai so a ce ta bi shi a kwana a gidansa. "Abba, ni ma ba zan tafi ba, a nan zan kwana," Zara ta faɗa tana sake riƙe hannun Ibtisam. Momi ta miƙe ta ce, "To shikenan ai baby, sai kin zo." A haka dai suka yi sallama ba son ransu suka tafi cikin kewar baby da ta cika musu zuciya dukansu. Falon ya rage daga Anti Amina sai Daddy da Ibtisam da take kuka da Anti Amina a zaune. "Baby, ba kya jin yunwa?" Anti Amina ta faɗa. "Ganin ki yasa na daina jin yunwa," ta faɗa a natse tana kallon ta. Murmushi ta yi ta ce, "Ai kuwa haka zaki ci." Da yake kallon su cikin burgewa ya ce, "Ya dai kamata ya ku ci abincin dukkan kan farin ciki ya hana ku cin abinci," ya faɗa lokacin da yake miƙewa tsaye ya hau samansa. Iman ce ta fito falon ta kalli Anta Amina ta ce, "Anta, abinci fa?" Ta faɗa tana wani yatsi ne fuska kamar tana magana da sa'arta. Haɗa ido suka yi da Ibtisam. Iman ta ce, "Anti, wannan fa?" Ta faɗa tana nuna mata Ibtisam. Anta Amina ta kalli Iman ta ce, "Ibtisam kenan ɗiyata," ta faɗa tana miƙewa tsaye tare da riƙe hannun Ibtisam ɗin. Ba su sake ce mata komai ba suka wuce, ta bi su da kallo tana ƙwafa don babu abin da bata ji ba, don rainin hankali ya saka take tambaya. Ɗaki Anti Amina ta shiga da Ibtisam ta zaunar da ita a bakin gado, ita ma ta zauna ta ce, "Yanzu me kike so ki ci?" Murmushi ta yi ta ce, "Ke ce za ki zauna mama, ki faɗa min duk abin da kike so na dafa miki da kaina," ta faɗa tana miƙewa tsaye. "A'a, shekara nawa bana tare da ke ban taɓa dafa abinci kin ci ba, ban taɓa baki abinci a baki ba, don haka ki faɗa min abin da kike so yanzu na dafa miki da kaina na kuma baki a bakinki," ta faɗa tana mayar da ita ta zaunar tana kallon ta da zallar ƙauna irin ta uwa da ‘ya. "Ni mama babu abin da nake so na ci don bana jin yunwa," ta faɗa Shagwaɓe tana kallonta. Maimakon ta ce wani abu, sai ta zauna kusa da ita tare da kwantar da kanta a kafaɗarta, tana buga bayanta ta ce, "Baby, ina son ki, son da kowace uwa take yi wa ‘yarta. Shekara da shekaru ina fama da kewarki, yau kin dawo gare ni. Ki faɗa min abin da kike so kawai." "Mama, kofi kawai zan sha, bana cin abinci da daddare," ta faɗa cikin soyayyar maman nata da take sake bin kowane lungu na jikinta. "Ki zauna, bara na kawo miki kofi yanzu," ta faɗa tana miƙewa. Riƙo hannunta Ibtisam ta yi ta miƙe, ta ajiye mayafin jikinta ta ce, "Mama, mu je tare." Murmushi ta yi, suka tafi tare har zuwa kicin. Kowanne zuciyarsa cikin farin ciki. Suka gama haɗa kofi suka dawo falon Anta Amina suka zauna. Kamar yadda ake ba wa yara abinci, haka Anta Amina take ba Ibtisam kofi har ta shanye kafin ta kwantar da ita a cinyarta. Cikin takunsa na isa da ƙasaita ya shigo falon yana kallon idansa. Ta kalla ta buga masa harara tare da tsaki, ita ma tana kallon gefe. A lokacin Anta Amina ta dawo da kek a hannunta tana faɗin, "Baby, karɓi wannan kici," ta faɗa da murmushi tana niyyar saka Ibtisam kek ɗin a baki. Tankwaɓe hannun Anta Amina yayi da kek ɗin ya faɗi ƙasa. Dukansu suka kalle shi da mamaki a fuskar Ibtisam. "In kowa zai amince da ke ce mahaifiyarta, ni ba zan amince ba, saboda na fi kowa sanin wace ce ki. Babu ruwanki da ita, ki daina shiga abin da ya shafe ta, na faɗa miki," ya faɗa fuskar nan a haɗe yana nuna Anta Amina da yatsa. Kallonsa ta yi ita ma ta ce, "Z baby ‘yata ce, ni ce na haife ta, ina da iko a kanta fiye da kowa a duniya." "Oh really? A ina kika haife ta ɗin? Oh, kina so ki kashe ni shi yasa kika fara shirya wannan series ɗin ko?" A hannun kujera ya zauna yana kallon ta ya ce, "Ba za ki taɓa nasara a kaina ba. Na faɗa miki ki daina wannan diramar. Dan kin ga ina son ta, ki daina ƙoƙarin amfani da ita wajen ganin bayana," ya faɗa yana sake nuna ta da yatsan hannunsa. Kallon Ibtisam ta yi da take kallon su kafin ta kalli Zaid ta ce, "Zaid, kar ka ɓata min rai, ina cikin farin ciki yau. Ka ƙyale ni dan Allah," ta faɗa fuskarta a ɗaure. "In na ƙi na daina fa, akwai abin da zaki yi?" ya faɗa yana miƙewa tsaye kamar zai dake ta. "Wai lafiyarka kuwa? Ya na ga mama na, maimakon ka taya ni farin ciki amma sai ka zo kana mata rashin kunya kuma a gabana," ta faɗa tana miƙewa tsaye tana kallon sa. "Wannan kike kalla kike kira mamanki Precious? Kin santa kuwa? Inda kin santa ba za ki faɗa abin da kika faɗa ba yanzu." Katse shi ta yi da hanyar faɗin, "Ya ishe ka, kar ka sake faɗar irin wannan maganar akan mamana. Na faɗa maka, ina jure komai a duniya amma bana jure a faɗa wa iyayena magana mara daɗi. Ka gane?" Ta faɗa ita ma a fusace tana kallon sa. Zuba mata ido yayi yana jiran ya ga abin da za ta yi masa. Kamar an riƙe mata hannun haka ta ji. Ta kasa sauke shi a fuskarsa, ta nuna shi da yatsa ta ce, "Zan jure komai a duniya amma ba zan jure ka tsaya a gabana kana faɗa mahaifiyata maganar banza ba. Za mu yi faɗa da kai, faɗa kuwa na har abada," ta faɗa tana zaro masa ido. Kallonta yake da tsananin mamaki ganin tana yi masa ihu kamar ba ita ba. Ya saka shi ya ce, "You are my wife, right?" Cikin masifa ta ce, "Eh, na sani, amma ka manta me Daddy ya ce? Har gobe ina da damar da zan ce ba na son ka kuma dole ka rabu da ni na auri wanda nake so. Don haka ka shiga hankalinka, duk son kake min zan ajiye shi a gefe na rabu da kai saboda mahaifiyata. You too late, Precious. Tun da har kin yadda ke matata ce, babu wani ko wata a duniyar nan da zai saka na rabu da ke ko da Daddy ne," ya faɗa muryarsa a hankali amma faɗa yake. "Precious, kar ka sake kirana da wannan suna saboda ba zan zama mai daraja a wajenka kana wulaƙanta min uwa ba. In dai ni mai daraja ce a wajenka, dole mama na ma ta zama mai daraja a wajenka. In ba haka ba, kar ka sake nuna ka san ni a ko ina ne," ta faɗa tana hararsa. Kallonta yake, ya kalli Anta Amina zai yi magana kamar ya tuna wani abu kuma sai ya fasa, ya juya zai fita kenan Iman ta shigo falon. Ganinsa ya saka ta yi murmushi mai kyau ta ce, "Darling, ina ta neman ka," ta faɗa cikin shagwaɓa kamar za ta faɗa jikinsa. Bai ce komai ba ya motsa zai wuce, ta sake tare masa hanya tana wani kaɗa masa jikinta. Cije baki yayi tare da girgiza kai yana binta da kallon ƙasƙanci. Za ta yi magana ta ji saukar marin da ya kusa saka ta suman tsaye. Cikin kakkausan murya wadda take ba ta tsoro a koda yaushe ta ji ya ce, "Stupid fool," ya faɗa yana ficewa daga falon ransa a ɓace. Iman da ta yi abin da ta yi saboda Ibtisam sai ta ji kunya, ta yi saurin barin wajen tana ɓoye kukan da ya taho mata don ta ji zafin marin. "Ibtisam, me yasa zaki masa rashin kunya haka? Kin manta ke matarsa ce?" Anta Amina ta faɗa tana kallon Ibtisam da ranta yake a ɓace. To mama, dan ina matsayin matarsa sai ya dinga faɗa miki duk abin da yake so a gabana kenan? Tun asali baya girmama ki, tun da gashi a gabana ya kasa ɓoye haka. Ba za mu shirya da shi ba in dai a kanki ne. Tun asali ma haka nake.
Tun asali ma haka nake, ko a gidan nan Umma babu wanda zai faɗa wa Umma magana in dai ina wajen na ƙyale, ballantana ke da kika haife ni. Aure kuma ai an ce ina da damar da zan ci ba na son sa, kuma dole ya rabu da ni. Dama ai ba son sa nake ba. Anta Amina ta yi murmushi ta ce, "Wannan auren naku mutuka raba kenan Ibtisam, ba na so ki sake masa rashin kunya, kin ji? Ko babu aure tsakaninku akwai tazarar shekaru," ta faɗa mata cikin tattausan murya. Kai kawai ta ɗaga kafin Anta Amina ta sake cewa, "Ina Zara?" "Tana ciki," Ibtisam ta bata amsa a hankali. "Mu je ciki," ta faɗa tana fara tafiya, ita ma ta bi bayanta. A ɗakin suka tarar Zara ta fito daga wanka, tana shiga ta ce, "Anti Ibtisam, wallahi tunaninki nake, ina ta sauri na fito na zo inda kike sai gaki." Murmushi Ibtisam ta yi kaɗan ta ce, "To gani na zo, ai da labari ne." "Labarai kai, ai yau ba zan bar ki bacci ba," ta faɗa ita ma tana dariya. Anta Amina da take tsaye ta ce, "To a kwanta dai, kar a kai tsakiyar dare ana hira." "To mama," Zara ta bata amsa, ta yi murmushin nishaɗi, ta kulle ƙofar ta nufi nata ɗaki. Zuciyarta kamar an wanke mata ita haka take ji. Ibtisam ma wankan ta yi ta fito ta ɗauki kaya, sabbin kayan bacci da Anta Amina ta bata ta saka, kana ta kwanta cikin kewar Jidda. Wayarta ta jawo ta kunna data. Nan ta yi karo da messages ɗin Jidda kamar hauka. Murmushi ta yi ta dinka bi tana ba ta amsa cikin kewar ƙanwarta ta. Kashe datar ta yi bayan ta gama ba ta amsa. Suka fara hira da Zara, tana ba ta labarin kakarsu da take Gombe da cousins ɗinsu, a haka har Zara ta yi bacci. Ita kuwa kasa baccin ta yi, zuciyarta cikin kewar ummanta da Jidda da ta tuna wani abu sai ta yi murmushi. Zaid ne ya faɗo mata a rai, ta shafa lips ɗinta tana tuna abin da ya faru a tsakanin su ɗazu. Ajiyar zuciya ta yi ta lumshe idonta tana kallon abin a idonta kamar a lokacin ya faru kenan. Daman ya san ni matarsa ce, shi yasa yi min abin da bai taɓa ba ko da ya sace ni sai ɗazu. Juyawa ta yi tana ajiyar zuciya, zuciyarta tana hasaso mata yanayin Zaid a lokacin. Miƙewa zaune ta yi tana kallon wani wajen daban ta ce, "Ba zan saurara masa ba in dai zai wa mama na rashin kunya, ko me nake ji a kansa zan iya ajiye shi a gefe, balle ma kuma ba son sa nake ba." Sai kuma ta koma ta kwanta tare da faɗin, "Ashe shi yasa su Umma ba sa hana ni duk wani abu da ya shafe shi. Haba, no wonder Umma ba ta yi min faɗa hakan komai, ko da fita muka yi da shi muka jima ba ta ce min komai sai tsokana, ashe mijina ne. Ko yaya Khalid zai ji in aka ce masa ina da aure?" Ta furta a hankali gudun kar ta tashi Zara da ta jima da bacci. Da wannan tunane-tunanen ita ma bacci ya ɗauke ta. Ɓangaren Z kuwa sam bacci ya ƙi zuwa idonsa, da ya kulle idonta yake hangowa a yanayin na ɗazu. Tsaki ya ja ya miƙe zaune ya ce, "Matata ce, ina da iko da ita, waccan matar bata isa ta hana ni kula matata ba. Oh my God, ta yaya hakan za ta kasance?" Da irin wannan tunanin shi ma bacci ya awon gaba da shi. Anta Amina kuwa saman Daddy ta nufa, fuskar ta wasai haka ta shiga cikin ɗakinsa da sallama. Ya amsa tare da faɗin, "Ai na ɗauka yau haƙuri za a bani kina tare da Ibtisam," ya faɗa da murmushi a fuskarsa. Ita ma murmushin ta yi ta zauna a gefen gadon ta ce, "Ai suna tare da ƙanwarta Zara, shi yasa na bar su su kwana tare," ta faɗa har lokacin murmushi ne a fuskarta. "Kin ga ikon Allah, ashe ke ce surukar Z," Daddy ya faɗa yana ɗan murmushi a fuskarsa. Ita ma yar dariya ta ita ce, "Z manyan ƙasa ba, abin da baka taɓa kawowa a ranka ba zai faru sai kaga Allah ya tabbatar da shi. Tun da na bar gidansu baby na manta da ina da wata 'ya a duniya, sai ranar da na ganta a asibiti ta je duba Zai. Tun daga lokacin na fara tunani kamar akwai abin da na rasa, amma na kasa. Ashe aikin asiri ne yake yawo a jikina har tsawon wannan lokacin," ta ƙarasa faɗa cikin murya mai sanyi. Daddy ya zauna shi ma ya ce, "Haka rayuwar ta koma ai Amina, wanda baka san a inda yake ba amma shi da kai yake kwana yake tashi a ransa. Burinsa ya samu dama guda ɗaya ya rusa maka taka rayuwar. Yanzu gashi ta bar duniya ta barki a cikin ta. Mai gari ya waya yanzu haka ne, tunda na ji an ce ta rasu ni dai na yafe mata har cikin raina. Allah ya kare mu ya sa mu fi ƙarfin zuciyarmu." Daddy ya amsa da amin. "Kin kyauta, haka ake son mutum mai yafiya ga ɗan uwansa. Yauwa, wayya aka yi ka amince da abin da na faɗa maka a kaina? Na ɗauka za ka ɗan yi waswasi akan hakan, sai na ga akasin haka," ta faɗa tana kallon Daddy. Ɗan murmushi ya yi kaɗan ya ce, "Na amince da ke ne tun farko, na san kuma ba za ki yi min ƙarya ba don ki kare kanki. Na gode da amincewa da ni da kai, na ji daɗin hakan sosai da sosai. Yanzu Z ne ya rage.
Ta faɗa a sanyaye. Daddy ya ce, "Shi ma zai gane hakan, zan sanar da shi komai. Ai so nake mu samu lokaci ni da shi, dan yanzu hankalinsa ba a jikinsa yake ba." Anta Amina ta ce, "A'a, ka bar shi ya gano da kansa. Allah ya yi masa baiwa ta saurin gane mara gaskiya, ka ƙyale shi ya gano, zai fi amincewa. A yanzu in ka masa maganar zai ga dan ina matsayin mahaifiyar Ibtisam ne ya sa hakan." Daddy ya ce, "To ai shi kenan, yanzu in suka ji labarin auren nan na Z ma na san ba ƙaramar rigima za a yi da su ba." Anta Amina da ta gane da wanda yake ta ce, "Haka za su haƙura, babban tashin hankalinsu in suka ji cewa ni ce na haife ta, amma Allah zai kare ku. Komai zai koma kansu." Ajiyar zuciya Daddy ya ce, "Insha Allah." Washe gari kafin Ibtisam ta tashi ita da Zara, Anta Amina ta gama komai kamar ko da yaushe. Lokacin da Ibtisam ta fito, Daddy yana zaune suna breakfast ita da shi. Kamar kullum ta yi wanka, sai dai kayan jiya ta mayar saboda ba ta da wasu a gidan. "Ina kwana, Daddy?" ta faɗa bayan ta ƙara soka cikin falon. Murmushi Daddy ya yi ya amsa da faɗin, "Kin kwana lafiya, Maryam?" "Lafiya lau," ta bashi amsa ba tare da ta kalle shi ba. Kanta a ƙasa. "Ya kwanan baƙunta kuma?" Murmushi ta yi bata ce komai ba, ta kalli Anta Amina da take kallonta da murmushi ta ce, "Mama, maimakon ki tashe ni na taya ki aikin?" Ta ce, "A'a, ki huta abinki. Ina Zara, bata tashi ba?" Ibtisam ta ce, "Bacci take har yanzu." Daddy ya ce, "Zauna ki breakfast, in ta tashi ta yi nata daga baya," ya faɗa yana nuna mata kujerar dining ɗin. Ba musu ta zauna duk da a takure take a gaban Daddy, har sai da ya fahimta ya ce, "Ki saki jikinki kamar kina tare da abbanki, kin ji ko? Kamar yadda Zaid yake a wajena haka ke ma kike, kar ki takura kanki," ya faɗa yana kallonta da kulawa. Abinci Anta Amina take zuba mata kafin ta tura mata plate ɗin gabanta, ita kuma ta haɗa tea ɗin. Za ta fara cin abincin kenan ta ji an riƙe hannun nata, an zare doyar da ta ɗauka an ajiye, an saka tissue an goge mata hannun. Kallonsa ta yi fuskarsa a haɗe, babu alamun murmushi akan fuskarsa, sai ma ramewa da fuskar tasa ta yi. Kafaɗinta ya riƙe ya miƙar da ita tsaye. Daddy da yake kallon ikon Allah ya ce, "Zaid, lafiyarka kuwa? Me haka?" Kallon daddyn nasa ya yi kafin ya ce, "Ba za ta ci abincin da matar nan ta dafa ba." Da mamaki Daddy ya ce, "Sabida me kenan?" "Sabida ita ma za ta iya zuba mata poison kamar yadda ta zuba min ta so kashe ni," ya faɗa kansa tsaye babu tsoro ko fargaba a tare da shi. "Zaid, ka san abin da kake cewa kuwa? Waye ya faɗa maka ita ce ta baka guba don ka mutu?" Daddy ya faɗa cikin tsawa yana kallon sa. "Daddy, sai an faɗa min zan sani? Ko tantama ba na yi ita ce ta zuba poison ɗin nan. To akan me zan bar matata ta ci abincinta? Kai ma ka san ne ba," ya faɗa yana kallon daddyn nasa. Daddy ya ce, "Amma ka san mahaifiyarta ce ko?" Taɓe baki yayi tare da ɗaga masa kafaɗa ya ce, "So what dan mahaifiyarta ce? Ita nake aure ai ba ita ba. Ina da iko da matata, don haka ba za ta ci abincin nan ba." Daddy ne yayi ƙoƙarin cewa, "Zaid, anya kana da hankali kuwa? Yanzu na ce maka mahaifiyarta ce ka ce min haka?" Ɗan rausayar da kai yayi ya ce, "Haba Daddy, to me zan ce in ba abin da na ce ba? Ni fa ban amince da mahaifiyarta ba ce har yanzu, don haka ina da ikon da zan hana ta duk abin da na ga bai min ba." Anta Amina da Ibtisam kawai sun zuba masa ido ne suna kallon sa. Anta Amina bata yi wani mamakin hakan ba, don ta san zai faru. Ibtisam ce take ji kamar ta ɗauke shi da mari, amma idan Daddy ya hana ta aikata haka. Bincike hannunta ta yi kafin ya yi wani yunƙuri ta ɗauki wanda ya ƙwace a hannunta ta saka a baki tana ci, ba ta kula shi ba, ta koma ta zauna tana cin abincinta ranta a ɓace matuƙa. Zai yi magana ta yi saurin katse shi da faɗin, "In ma na ci na mutu ɗin, mama na ce ta kashe ni, so ba abin da ya dame ka ba ne ba," ta faɗa tana ci gaba da cin abincinta. "Good," Daddy ya faɗa yana mai ci gaba da cin abincinsa. Suka bar shi a wajen a tsaye yana kallon su. Kwafa yayi ya fita daga falon ransa a ɓace. Anta Amina ta ce, "Ibtisam, ba na ce karki dinka tanka masa ba?" Daddy ya tara numfashinsa da faɗin, "Akan me zaki hana ta taka masa birki? Kenan ya ci gaba da abin da yake yi a saka masa ido? Maryam, duk abin da yayi ba daidai ba ki nuna masa, kar ki ji kunyata, ko a gaban idona ne ki tsawatar masa, ke kaɗai ce zaki masa ya ƙyale, dan a yanzu in ba dan ke bace ba da yanzu an ɗauki yarinyar ko a ɓalle ko ya sumar da ita," Daddy ya faɗa yana kallon ta cikin ba da umarni. Duk sai abincin ma ya fita a kanta, ta fara tura abincin ranta a ɓaci sosai. Haushin Zaid yana sake shiga ranta, zuciyarta cike da mamakin dalilin da ya saka baya girmama Anta Amina a matsayinta na matar babansa. Anta Amina ta lura da yanayinsa sai ta nuna baya ci gaba da cin abincinta. Miƙewa Daddy yayi yana goge bakinsa da tissue ya hau sama. Kallon Daddy ta yi, ganin ba a ganin sa ya saka ta dawo da Kallon ga Ibtisam ta ce, "Baby, ba na gaya miki daina rashin kunya ba? Zunubi ake rubuta miki fa, kuma dan rashin kara a gaban mahaifin ɗan ya nuna miki ya ji daɗin hakan, amma babu daɗi fa," ta faɗa cikin nutsuwa tana kallon Ibtisam. "Mama, daga jiya da daddare zuwa yau na fahimci ba ganin kimar ki yake yi ba, akan wanda dalilin zan ƙyale shi," ita ma ta faɗa tana kallon Anti Amina. To mai sauraro, bari mu dakata a nan da karanto muku wannan littafi mai suna Ƙasaitar Su.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood.